Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafinmu wanda muke karanta muku littafin Zuciya Kowa da Irin Nashi na Aishatu Muhammad. Da wanda suke sababbin zuwa za su iya danna mana subscribe sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Baffa yana son aurar da ‘yarsa akan ya biya akan a maimakon ya biya bashi gara ya gwammace ya aurar da ita da kuɗin bashi. Ɗakinta ta shiga tana tafe tana lahayi. Shi kam yana jin motsinta yayi saurin kwanciya don ya tabbata ba za ta so wani ya ji wannan mummunan abun ba. Nafi na shiga ta kasa ta matsa kusa da shi ta zauna, hawaye ne kawai ke malala a idanunta. Can ƙasa ta sa hannu ta goge, sannan ta kalle shi cikin wani yanayi mai wuyar fassarawa ta ce, "Ɗan birni, ya zan yi da ke? Gashi baki farfaɗo ba, bare ki bar wannan gidan mai cike da abin takaici da son zuciya." Zuciyar shi ce ta karye da mamaki, tana cikin wannan halin amma tausayinsa take. Wannan wace iriyar yarinya ce wadda zuciyarta take da tsananin kyau? Nafi ta ƙara sa hannunta ta goge hawayenta sannan ta ci gaba. Ɗan birni, ina cikin wani yanayi mai wuyar fassarawa. Mahaifina bai san komai ba sai dukiyarsa. Baya ganin mutunci ko darajar kowa banda ta dukiyarsa. Mahaifiyata kuma son kanta ya mata yawa. Haka na taso a cikin irin iyayen nan, ba wanda ya damu da halin da nake ciki ko wanda zan shiga. A ɗazu na fi ki jin haushi Baffa akan bin biyan bashin da yayi, sannan bai damu da in auri sa'ansa ba, wanda a cikin yanayinsa akwai waɗanda suka girme ni ma. Wanda a cikin ƴaƴayen shi akwai waɗanda suka girme ni ma. Ta ajiyar zuciya sannan ta ci gaba, yanzu kuma na fi jin haushin innata, ta fi kowa sanin halin Baffa, amma duk da haka ta tafi ta rancen mishi kuɗi da sunansa, ni kuma da ko ₦5 ban gani ba a bashin. Kuka ne ya ci ƙarfinta ta kasa ƙarasawa. Miƙewa ta yi tsaye ta ce, bari in samo maka madara ka sha, na san yunwa kake ji. Tana fita ya buɗe idanunsa, ga mamakinsa ji ya gaba ɗaya jikinsa ya yi wani mugun sanyi. Me yasa mutane ba su da imani? Yanzu me wannan yarinyar ta yi da hakan ke faruwa da ita? Shiru ya yi yana tunanin me ya kamata ya yi don ceto rayuwarta. Bata daɗe ba ta shigo ɗauke da ƙwaryar da ƙaramin cokali. Nan ta ɗago shi kaɗan ta ɗinka bashi. Mamaki kai mamaki, don kuwa yau madarar ba ta zubewa, sai dai bata yi tunanin komai ba. Shi kam kawai garɗin madararsa yake ji, sai dai kawai rashin daɗinta da ba sukari. Ganin yadda ya sha da yawa ya sa ta gyara kwanciyarsa, sannan ta miƙe ta yi waje. A can ɓangaren Datti kuwa ya tafi rigar mahaifinsa, nan ya shiga suka gaisa da iyayensa da 'yan uwansa, ya kuma sanar da su auren Nafi wanda za a ɗaura anjima. Tsananin mamaki ne ya kama iyayensa da 'yan uwansa. Mahaifinsa wanda ya tsufa sosai ya kalle shi ya ce, yanzu Datti za a yi auren Nafi shine sai ranar auren za ka sanar da mu? Datti cikin halin ko in kula ya ce, to menene a ciki, aure auren ɗiyata ne. To masu sauraro da wanda suke sabon zuwa za su iya biyo mu domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora.